نعم، أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، yau muna Monday, a rana ta farko da muke fara karatu da ita a kowane sati. Alhamdulillah, yau mun shiga sati na shida cikin tsarin wannan karatu namu da za mu yi wata 4 muna yi insha Allah, sati na shida. Gwargwado, alhamdulillah, tafiya ta fara nisa. Idan ba mu manta ba, a ƙarshen satin da ya gabata, ranar Laraba, mun shiga wahdatu thamina, wahdatu thamina unit 8 kenan, inda yake magana akan al'amal, maganar aiki. A hiwarul awwal wa thani wa thalith da muka duka karanta, akwai duka tambaya akan aiki, mai magana akan al'amal, kamar yadda muka bambance, idan aka ce al'amal yana nufin shine work, amma akwai mihna, mihna wanda shine job kenan, shine job. Misali yanzu kamar yadda muka karanta a wahdatul alhiwarul awwal, nake so in ce a wannan wahda ɗin, so za mu ga a farko Uthman da ya ce a'malu tabiban, yani ina aikin likitanci. Kun ga mutum zai ce a'malu tabiban. Amma da za a tambayi mutum me aikinka, so za a tambaye shi ne ma mihnatuka, ma mihnatuka misali. Ma mihnatuka ma'ana shine meye aikinka. Ma mihnatuka, meye aikinka, ma'ana kamar ana tambayar meye job ɗinka. That is mihna kenan ko? Mihna shine meye aikinka. Amma ba za a tambayi mutum irin aiki na ofis da matara kama da wannan da ke a ce ma amaluka. Ba za a tambaye shi haka ba, sai dai a ce mashi ma mihnatuka, ma'ana ana son a tambaye shi yana da wani aiki na ofis ko matara kama da wannan, ba za a tambaye shi ma amaluka ba, sai dai a ce mashi ma mihnatuka. So kuma idan amsa zai ba da da wannan tambayar da aka yi masa ta ma mihnatuka, mun yi bayani, zai ce mihnati kaza, ma'ana kun ga nan, ma'ana aiki na shine kaza. Ma'ana I have a job, my job is kaza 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 kaza. So amma da tambayar shi aka yi me aikin me kake yi, shine ma za ta'malu, ma'ana kenan. Ma za ta'malu, ma'ana aikin me kake yi. Ma za ta'malu anta, ko? Ma za ta'malu anta, aikin me kake yi. Sai misali yanzu kamar nan yadda ya ce a'malu muhandisa, ana ina aikin injiniyanci. Ana am a engineer ko? Ana ina aikin injiniyanci. Allah ya sa mun fahimta. Sannan idan za a tambayi mutum ina kake aiki, shi ma ba za a yi amfani da kalmar mihna ba. Za a yi amfani da kalma ne ta mi? Ta al'amal. Shine aina ta'malu, a ina kake aiki. An gane? A ina kake aiki. Kenan idan har Allah subhanahu ta'ala ya samu fahimta, kenan kalmar mihna ana amfani da ita ne is like kawai inda za a tambaye ka meye aikinka, ko an gane? Meye aikinka shine ko ma'ana ma mihnatuka, kamar yadda muka ce meye aikinka shine kawai inda za a tambaye ka. Amma ma za ta'malu shine ma'ana aikin me kake yi, shine ma za ta'malu anta. Ina fatar mun fahimta wannan. Wannan na ɗan yi revision ne don mu ƙara ganewa. Ce aina ta'malu anta? A'malu fil mustashfa, kamar yadda ce ma'ana ina aiki a asibiti. Kun gani, ina aikin likitanci, ina aiki a asibiti. Wannan duk zaka ce. Amma aiki na likitanci sai dai ka ce mihnati An gane? Ma'ana aiki na kenan. An gane? Amma ina aiki likita suka ce a'malu mathalan. Haka da muka zo a wahdatu thaniya, amin, alhiwaru thani, a ciki kun ga tattauna waɗannan ɗaliban. Madha sana'malu, ma'ana aikin me za mu yi bayan mun gama karatu, shine ma'ana. An gane? Ba za su ce, ba za su kawo kalmar mihna ba a nan ita ma. Madha sana'malu ba'da dirasa, ana me za aikin me za mu yi bayan mun gama karatu. Sai wannan ya ce ana adrusu tibbi fi kulliyat tibbi, sa'amalu tabiban. Ina karatun likitanci a kulliyar likitanci, faculty of likitanci, faculty of medicine kenan. Dan haka zan yi aikin likitanci, shine a'malu tibbiyan, ana zan yi aikin likitanci. An gane? Duka za mu ga haka suka ambata da mai pharmacy, ana adrusu saidala yan fi kulliyatu saidala, ana ina saidalati ko as-said fi kulliyatu saidalati, ana adrusu saidalata fi kulliyatu saidalati, kamar yadda muka ambata. Sa'amalu saidaliya, ana ina karatun pharmacy a faculty of pharmacy, zan yi aikin me? Aikin pharmacy, ma'ana pharmacist kenan. An gane? Saidaliya. Amma saidaliyun shine ma'ana shi pharmacist kenan, kamar yadda muka ambata. Na wannan so za mu ga duka ko wannan suna maganar aiki ya kawo, ma'ana ai zan yi aiki kaza ko ina aiki kaza. Mun fahimta? So nan kawai za mu ga tambayar da aka yi a hiwaru thalith, ana mudarrisatun ma mihnatuki, na ma mihnatuka ko ma mihnatuki, ki me aikinka? Mu gane bambanci tsakanin ma za ta'malu, mana ma za ta'malu me kake aikatawa, an gane ko aina ta'malu ina kake aiki. Amma ma mihnatuka me job ɗinka, shine me aikinka. Mun fahimci bambanci ko? Ana mudarrisatun aidan, kamar da ta ce ita ma mudarrisa ce, ita ma mudarrisa ce. Na'am. Sannan duk a cikin alhiwaru thalith da muka karanta mai magana akan almarhalatul ibtida'iyya, ita ce primary kenan, primary level. Almarhalatul mutawassita shine ma'ana junior level, junior secondary school level kenan. Sai mi athanawiyya, wanda shine mi senior secondary level kenan. Mun fahimta? Wannan kenan. Na'am. Sannan kalmar tifil yaro, atfal kuma yara da yawa, maza da mata duk da a ce musu atfal don suka zama da yawa kenan. Da sa mun fahimci wannan. So na'am, in ɗan ƙara bayani akan mas'alar tambayar lokaci, in ƙara maimaitawa. Lissafi, idan ana lissafin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, za a ce mi wahid, ithna, thalatha, arba, khamsa, sitta, sab'a, thamaniya, za a tafi a haka. Amma idan ana lissafin na ɗaya, na biyu, na uku, sai a ce al'ula, الثاني, الثالث, الرابع, الخامس. Mun fahimci bambancin ko? Idan mace ce ake lissafin ta, sai a ce al'ula, an gane? Na'am. Namiji amin al'awwal za a ce, mace ce za a ce al'ula. That is first kenan. Second الثاني ko الثانية ta mace, الثالثة third ta mace kenan, na uku ko? الثالث amma na uku na namiji kenan. Amma thalath shine mi? Shine lissafin uku kenan. So nan za mu ga ya ce as-sa'atul wahida, ƙarfe 1, as-sa'atu thaniya, as-sa'atu thalitha, as-sa'atu rabi'a. A can misalin da ya ba da wurin a'malu thamaniya sa'ati, kun ga thamaniya saboda lissafi ne na ɗaya, biyu, uku, an gane? Da haka zai ce thamaniya. Amma inda ƙarfe 8 zai ce, sai ya ce mi as-sa'atu thamina. Thamaniya sa'atin ma'ana awa 8, as-sa'atu thamina ƙarfe 8. Mun gane bambancin ko? Na'am. Then haka idan muka je gaba cikin abin da muka yi, kamar nan idan zaka tambayi ƙarfe nawa, zaka ce kamis sa'a. Ana kamis sa'a, ana kam as-sa'a, as-sa'atu ko kam as-sa'a, ma'ana ƙarfe nawa kenan. Amma kam sa'atan ma'ana awa nawa. An fahimta? Bambancin shine mi kam ɗin duk tambayar ɗaya ce, amma wurin sa'atan da Da as-sa'a, bambancin su shine idan zaka ce awa nawa, sai ka ce sa'atan, ba za ka sa alif da lam ba. Amma idan zaka ce ƙarfe kaza mathalan ko ƙarfe na, to sai ka sa ma as-sa'a ɗin, sai a sa mata alif da lam, sai ta koma ma'arifa. Yanzu da ma as-sa'a ɗin an san muna da daga as-sa'atul ula zuwa as-sa'atu thaniya ashara, ana zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 12 kenan. Amma as-sa'at, ma'ana na hours, su ba a san su ba, ba a san ko abu. Idan yanzu na ce kam sa'atan, ana awa nawa, an gane? Akwai bambanci tsakanin kamis sa'a, ƙarfe nawa, kamis sa'a ana ƙarfe nawa, an gane? Nan a'malu 8 sa'atin fil yawmi, kamar yadda duk mun yi wannan, na yi tambaya kuma alhamdulillah aka amsa. A'malu 8 sa'atin, mana ina aiki awa 8. Amma inda zai ce ina tafiya wurin aiki ƙarfe 8, zai ce mi adhabu ila al'amal as-sa'atu thamina. An fahimta? Ana ina tafiya aiki ƙarfe 8. An gane? Na wannan kenan dan abin da nake so in ƙara bayani akan shi. Na'am. Sai wannan in ɗan ƙara fitar da shi wurin mumarrid, shine nurse kenan ko mumarridatun, nurse ta mace kenan. Amma at-tamrid shine mi aikin na jinya kenan, wanda shine a nursing kenan. Mun fahimta? Kulliyatu tamrid, a'malu, adrusu tamrid, mana ina karanta nursing fi kulliyatu tamrid, a faculty of nursing. Amma mumarrid shine mi nurse, mumarrida nurse ta mace kenan. Allah ya sa mun fahimta. Saidaliyun, that is pharmacist kenan. Ma as-saidalatu shine mi a kamar shi sunan a pharmacy ɗin kenan. An gane? Shi sunan pharmacy ɗin kenan. Na'am. At-tayyar shine mi pilot, mai tuƙin jirgin sama. Amma mi at-tayaratu shi kuma shine that is tuƙin jirgin kenan, kuma tare kama da wannan. Na'am, at-tayaran ma'ana shine kulliyatu tayaran, aviation kenan ko School of Aviation ko Faculty of Aviation. Na'am. So duka mun yi wannan gaba ɗaya, wannan revision ne. Na'am, wannan duka mun yi shi baya. Fi kulliyatu tayaran, ma'ana ana so ka jera shi, ya kamata ya ce kamata ya kace kenan adrusu tayarana fi kulliyati tayarani sa'amalu tayyara, ma'ana ina karanta abun nan tuƙin jirgi a faculty na tuƙin jirgi, kuma zan yi aikin tuƙin jirgi, shine sama na tayyaran. Duk waɗannan misalan duka ba su da wata iskaliya. Na'am, asali wannan shine abin da ya kamata mu tashi akan sa. Wancan duk na yi revision ne don mu ƙara ganewa. Nan mulakhas tarakib, ma'ana summary, mulakhas khulasa kenan ko, that is summary na tarakib ɗin ginin kalmomin jimlolin da aka yi a baya. Kamar yadda muka ce, nan za ku ga a majmu'atul ula ya kawo maganar aina ta'malu. Aina ta'malu shine a ina kake aiki. Da za a ce aina ta'malu, haka za a ce aina tadrusu, aina tusalli, aina tanamu, aina taskunu. Aina ta'malu, ina kake aiki. Aina tadrusu, ina kake karatu. Aina tusalli, ina kake sallah. Aina tanamu, ina kake bacci, ina kake kwana, duka ɗaya ne. Aina taskunu, ina kake zama. Tare da wannan maganar second person tense kenan, na second person ko ta'malu, that is fi'l mudari kenan, second person da ake magana da shi. So idan second person ɗin mace ne, mun riga mun sani baya ya za a ce aina ta'malina, mana a ina kike aiki. Aina tadrusina, ina kike karatu. Aina tusallina, aina tanamina, aina tuskunina. Duk mun san wannan a baya.
ماذا تعمل, na me kake aikatawa? ماذا تدرس, ماذا تقرأ, ماذا تأكل, ماذا تشرب. Abin da ya sa malam ya kawo mana waɗannan kalmomin a ƙasan ta'malu ɗin nan, saboda mu gano al'amal can da yake magana, ma'ana aiki yake magana. Don haka ta'malu, ina kake aiki? Tadrusu, aiki ne shi ma, ina kake karatu, ina kake karatu. ماذا تدرس, me kake karantawa kenan. ماذا تعمل, me kake aikatawa ko? ماذا تعمل, me kake aikatawa. ماذا تدرس, me kake karantawa, ma'ana kake dirasa, me kake studying. Tunda mai magana ad-dirasa shine studying ko? Ad-dirasa shine a studying. Taqra'u kuma reading, don mu gane bambanci. Kada a ce ماذا تدرس, me kake karantawa, ماذا تقرأ, me kake karanta, mu zaci abu ɗaya ne. La, akwai bambanci. ماذا تدرس ma'ana what are you studying? What are you studying? Me kake a karanta, kamar ka ce me kake koya kenan na kan. Amma ماذا تقرأ, what are you reading? Me kake karantawa, that is reading kenan. Mun fahimta? So mu gane bambanci. ماذا تأكل, تشرب, wannan duka a babu. In mace ce, mun riga mun san wannan, second person female a present tense, ماذا تعملين, ماذا تدرسين, ماذا تقرأين, kamar can da ya ce أين تدرسي, أين تدرسين ko? Na'am. A na uku, majmu'a na uku, za mu ga ya ce أعمل طبيبا, أعمل ممرضا, أعمل صيدليا, أعمل طيارا, أعمل مدرسا. أعمل طبيبا yani ina aikin likitanci, ina aikin jinya, that is ina aikin nursing kenan. أعمل ممرضا, أعمل صيدليا, أعمل طيارا, أعمل مدرسا. Za mu ga duka wannan amal kenan, kamar da na yi bayani bambanci tsakanin al'amal da kuma al-mihna. Na a majmu'atul rabi'a, shi ma tarkibin kalmomin da muka yi a baya, za mu ga ya ce أعمل في الشركة. الشركة mun yi bayanin shine company, shine ma'ana الشركة. شركة means company. أعمل في الشركة, ina aiki ne a company. أعمل في المستشفى, that is asibiti kenan. أعمل في الجامعة, ina aiki a jami'a. أعمل في المكتبة, ina aiki a library, shine librarian kenan ko. أعمل في كلية الطيران, ina aiki ne a Faculty of Aviation. Ana inda ake koyon tuƙin jirgin sama. Na'am. Idan muka zo a majmu'atul khamisa, za mu ga yayi magana da هل. هل na faɗa mana هل أداة ne من أدوات الاستفهام, من أدوات السؤال, ma'ana da ake haruffa ne da ake amfani da su domin mi tambaya. هل, shin kenan ko? Mun fahimta? هل ذهبت? Shin ko ka tafi? An gane? So nan kawo هل sai kuma لا لك. Kamar da uwa wata ya tambaya a was it on Wednesday last week kenan, ta wannan لك ɗin me yake nufi? لك na faɗa mana asalin la ɗin, wannan lam ɗin ita ce ake ce ma, malaman Larabci suna ce mata lamu ta'lil, lamu ta'lil, lamu ta'lil, ma'ana lam da take nuna kamar mallakar abu ko take allala abu cewa wannan na wane ne, nau ne, naka ne. An fahimta? Ka ɗin da yake gaba shi yake nuna mi abokin magana na lamiri ne na abokin magana namiji. Kamar yadda ƙasa za mu ga ya ce هل, sai aka sake kawo wannan la ɗin ta ta'alili, ma'ana da take nuna wanda yake da abu, a sai ki, ma'ana abokiyar magana ta mace kenan, that is second person female. An gane? Amma wannan suna ne da yake ishara zuwa gare ta. Mun fahimta? Ba irin wancan na fi'ili ba, da wannan ba fi'ili ba ne. An gane? Ba tense ba ne. Ma'ana هل لك, that is do you have. An gane? An gane? هل لك, do you have, kamar yadda muke cewa ko? Na'am. La ɗin ita nan a Larabci ita kaɗai take nuna cewa ta'lili ake magana kai na kana da ɗin. Shi yasa ya ce هل لك أطفال, هل لك أولاد, هل لك أخ, هل لك أخت, هل لك عمة. In mace ce sai kawai a ce لك, ma'ana shi wannan أطفال ɗin, أولاد, أخ, أخت, عمة ba zai canza ba. هل لك أطفال, ma'ana do you have child, ma'ana kina da yara, sune أطفال ko. هل لك أولاد, kina da 'ya'ya. Shi ma mu gane bambancin wannan. أطفال yara, Auladun kuma ‘'ya'ya. Da haka yanzu idan aka ce hallaki atfalun, na ko kina da yara, zai iya yiwa ya zama yaran ko ba naki ba ne, ana yara dai ne da suke tattare ki, atfal. Amma hallaki auladun, na kina da ‘'ya'ya, means yanzu ke kika haife su, ana maganar ‘'ya'yanki naki. Mun fahimta? Na'am. Hallaka aw hallaki akhun, kana da ɗan uwa, do you have brother ko hallaki ukhtun, hallaki ammatun. Amma mun yi bayanin amma ita ce ko dai kanwar uba ko yayar uba, ita ake cewa wa amma, ammatun. Idan namiji ne sai a ce ammun, that is baffa kenan da Hausa. Amma ana uncle ko nan kanin uba ko wan uba shine ammu. Ammatun kuma ta mace kenan. Su wannan kenan. Idan muka zo a majmu'atu sadisa, za mu ga ya ce mi li thalathatu atfali, kamar yadda can na mana bayani, wannan yana nuna lissafi ne. An gane? Eh, yana nuna lissafi ne. Eh, yawwa. Li thalathatu atfali, ana ina da yara guda uku. Li arba'atu, li khamsatu, li sittatu, eh, li sab'atu, li thamaniyatu, saboda lissafi ne, ɗaya, biyu, uku. An gane? Amma inda na uku za a ce, za mu kun cewa za a yi ne at-tiflu thalith, ma'ana yaro na uku, that is nan ana nufin a third. An gane ko? Ma'ana na uku kenan, a thalith, sai a ce at-tiflu thalith. An gane? Amma thalathat atfali, Allah ya sa mun fahimta. One, abin da nake so mu yi mulahaza, mu kiyaye a wannan majmu'a ta shida. Na ɗaya kenan wanda mun yi bayanin sa baya. Na biyu, abin da nake so mu ƙara kiyayewa ko mu gane, idan aka zo wurin thalathatu atfalin, mu kalli ibara. A ƙa'idar larabci, idan lissafin da kake yi na adadi ɗaya, biyu, uku, abun da kake lissafin akan shi lamirin namiji ne ko kalmar tana ɗaukar namiji, to shi adad ɗin za ka faɗe shi da lamirin mata, da lamirin mace. Ban sani ba ko an fahimci me nake nufi. Thalathatu atfalin aka ce, ma'ana yara uku, saboda atfal asali jam'in maza ne, amma taksir, duk da ko mata ana ce musu atfal, ma'ana idan za a ce tiflatun yarinya mace kenan, amma sai a ce musu al atfal idan suka zamo da yawa, saboda jam'u taksir ne. So asalin jam'in da na maza ne ko thalathatu atfal. Bari in cire kalmar atfal in sa wata kalma kila ko a ƙarasa ganewa. Idan aka ce ibnun, ɗa kenan namiji ko, abina'un ma'ana ‘'ya'ya maza ake nufi da yawa. Ba za a ce ma mata abina'un ba aiki, sai dai banatun. To abina'un ‘'ya'ya maza. To yanzu mu cire atfal mu sa abina'un. Kun ga abina'un lissafin maza ake yi. Don haka in za ka ce ina da yara uku maza, sai ka ce mi li thalathatu auladun, ko in ce abina, ma'ana da na ce ko aulad, bari mu sa auladun dai. Li thalathatu aulad, ma'ana ina da ‘'ya'ya maza guda uku, domin shine lafiyayyen sentence. Li thalathatu abina, na ina da ‘'ya'ya uku maza. Kun ga thalathatu ɗin an sa masa ta da take nuna alamar ta mace, thalathatu. Amma mu sakko ƙasa, za mu ga nan wurin lissafin namiji, wurin lissafin mata, shi kuma adad ɗin sai ya koma mi na maza. Bari in tsallake wannan na bakwai in dawo na takwas, daga baya na kuma in yi bayani na bakwai ɗin saboda mu yi relating ɗinsu da na sama. Nan kun ga sai ya ce a'malu thamaniya sa'atin, saboda wannan sa'atin ɗin asali jam'in mata ne. Sa'atin, sa'atin, dama as-sa'atu awa, ai mace ne, ga ta nan, to jam'inta sa'atu. To kun ga a lissafin adad ɗin sai ya kawo shi da lamirin namiji. To dama kuma ka ƙa'ida take game da nan da bayani. In adad ɗin da kake lissafi maza ne, to adad ɗin sai shi lissafin adad ɗin sai ka sa shi da lamirin mace, ma'ana ka sa mashi ta a larabci. Idan adad ɗin da kake lissafi kuma mata ne, To shi kalmar ta adad ɗin ita kuma sai ka kawo ta da lamirin namiji. Misali wannan da ya ce a'malu thamaniya sa'atin, bari mu cire sa'atin mu sa banatin, ma'ana ‘ya'ya mata kenan. Sai mu dawo da shi wurin wannan li ɗin nan, mu dawo da ita ƙasa, sai ka ce mi li thamaniya banatin. Ba za ki ce ko ba za ka ce li thamaniyata banatin ba, thamaniyatu banatin ba. A'a, ba za a ce li thamaniyatu banatin ba. Don mi? Yanzu adad ɗin mata ne, adad ɗin kin sa shi da lamirin mata, kuma abin da kike lissafi mata ne. A Larabci wannan babu grammar. Amma da an ji kin ce mi li thamaniya banatin, mana ina da ‘ya'ya mata guda takwas. To an san thamaniya da aka cikin ce, an san abin da zaki faɗa gaba kai tsaye mata ne. Mun fahimta? Don haka ne ce a'malu thamaniya sa'atin fil yawmi, a'malu thalathu sa'atin fil yawmi. Allah ya sa mun fahimta. A'malu arba'a sa'atin fil yawmi, a'malu khamsa sa'atin fil yawmi. Duk ba za a kawo ta mace. A'malu sitta sa'atin fil yawmi. An gane? Wanda inda sa'atin ɗin nan namiji ne, to da duka sai an samu wannan lissafin na adadin, sai an samu masa ta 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 ta, ma'ana a ce thamaniyatu, thalathatu, arba'atu, khamsatu, sittatu. An gane? Kamar yadda aka kawo can wurin atfal. Sai wannan li atfalun, li auladun. Na yi bayani mai bambanci tsakanin atfal da aulad. Kamar amsar tambayar ne, amsar tambayar da aka yi nan, hallaka atfalun ko hallaki atfalun? Na'am, li atfalun, li auladun, li akhun, li ukhtun, li ammatu. Allah ya sa mun gane. So wannan kenan a taƙaice ga abin da za mu abin nan. Nan abin da malam yake yi na kawo kowace wahda, kowane unit akwai harafi da yake rakkazawa akan shi da sunan cewa a yi ƙoƙari a gyara. Nan ya kawo harafin do, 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 do daban, da daban. Ba a ce ma do a ce mashi da. Dallin, kamar yadda ya kawo misali. Kada ka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, la la la, do yake. Shi yasa insha Allah zan sa mana link na abin nan da muke na huruf domin mu ƙara gyarawa. Na dallin, ba za ka ce dalin ba. Darra daban, darra daban. Akwai darra bid dad, akwai darra bid dal. An gane? Dalla daban, dalla daban. Darra daban, dara daban. Dalal daban, dalal daban. Duk waɗannan sun fassara su daban take. Na'am. Allah musta'an. Na'am. So shi yasa nan za mu ga ya kawo siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, don mu gyara dal da waɗannan sauran ayoyin da ya kawo gwargwado. Na'am. نعم، سأرجع إلى هذا. نعم. Na'am, sunan gashi ya kawo mana wasu ma'ana cewa ka lura da hoton da ya kawo, ka karanta shi kamar yadda yake. Ma'ana darastu ɗibba, mu gane wannan yana da kyau mu kiyaye. Darastu ɗibba fi kulliyati ɗibbi wa a'malu al'ana tabiban fil mustashfa, a'malu fil yawmi 8 sa'atin, ana uhibbu amali. Shuf, idan muka duba darastu ɗibba can, can a baya me ya ce wurin maganar? Okay, can cewa mi adrusu ɗibbi ko ɗibbi, mana ina karanta likitanci, kulliyatu ɗibbi. Nan ma gashi darastu, ma'ana na karanta, na karanta likitanci, ana darastu ɗibba, darastu ɗibba fi kulliyati ɗibbi, darastu ɗibba, Na karanta likitanci A faculty of likitanci, that is faculty of medicine. Wa a'malu al'ana tabiban, yanzu ina aikin likitanci. Mu gane bambanci. Fil mustashfa, a asibiti. A'malu fil yawmi 8 sa'atin. Ana uhibbu amali. Mu fahimci wannan. Zan dawo in yi tambaya ga sauran waɗannan kalmomin da suka zo nan dai mu gane wannan. Nan in za mu ɗauki misali guda da ya ba da, masalan ya ce darastul handasata fi kulliyatil handasa. An gane? Darastul handasata mana na karanta engineering fi kulliyatil handasati, a faculty of engineering. Wa a'malu al'ana muhandis, mana muhandisin, ina aikin abin nan injiniyanci. A ina? A'malu amin fi sharikati, a kamfani kenan ko. A'malu fil yawmi 7 sa'atin. An gane? Saboda ta mace ne, sa'atin din ta mace ne, don haka a ce a'malu fil yawmi 7 sa'atin. Na'am, sauran a kiyaye, zan dawo akan su insha Allah. Na'am. Na'am. Okay. Zan karanta wannan da kaina sannan daga baya in dawo. Yace Umaru tayyarun, a kiyaye yadda ya karatu yake. Umaru tayyarun darasa tayyarana fi kulliyati tayyarani. Wa huwa ya'malu fi sharikati tayyarani. يذهب عمر مبكرا إلى الشركة، يبدأ العمل الساعة 6 صباحا وينتهي الساعة 1 ظهرا. يعمل عمر 7 ساعات في اليوم ويعمل 5 أيام في الأسبوع. العطلة يوم الخميس ويوم الجمعة. يذهب عمر إلى الشركة. Ga tambayoyi nan da ya kawo ƙasa, za mu dawo ta kansu. An gane? Da kuma abubuwan da nake buƙata abin akai. Kowa ya kalli wannan faƙarar da kyau, zan dawo in yi tambaya akan ta insha Allah. So wannan kenan cikin abin da ni zan karanta da kaina kenan a wannan wahda ɗin. Duk abin da ya rage tambayoyi ne za mu yi kuma a amsa su duka yanzu insha Allah. So Allah ka datar da mu, Allah ya karɓa mana daidan mu. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.